العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
Amma ba a kalmar da muke gabatarwa ta nasiha minti 2 zuwa 3. A yau za mu tunatar da junanmu akan wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa kamar da Imam Tirmidhi ya rawaito shi, yake ta usika an tastahyiya min Allah ta'ala, ina maka wasiya da ka ji kunya ta Allah mai girma da ɗaukaka, kama tastahyi min ar-rajuli as-salih min qaumika, kamar yadda kake jin kunya wani mutum na ƙwarai cikin mutanenka. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Al-Albani ya inganta shi, hadisi mai lamba ta 2541. Wannan hadisin kamar ragowa hadisai ne, yana kwadaitar da mu akan jin kunya, wanda jin kunya ɗabi'a ce ta musulmai. Ana koya mutane ma jin kunya. Wani sahabi ya ga ɗan uwansa yana jin kunya sosai. Manzo Allah ya zo ya wuce ya tarar da shi yana ta yi masa nasiha. Ka rage kunyan nan, in ka shiga mutane kamar ya ce kai bashi, bashi ya ji kunya. Ya ce domin jin kunya yana daga cikin imani. Za ka ba a hana mutum jin kunya. Ba gidaje ne in ya ga mutane ka a'a, jin kunya imani. Ina fata an gane. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan baka jin kunya ka aikata duk abin da kaga dama. Wannan yana daga cikin abin da aka tarar cikin maganganu na annabawa. Na farko cewa idan lam tastahi fasna ma shita, idan baka jin kunya aikata abin da kaga dama. Shi yasa za ga ko mutanen banza zai ce kai tunda ban ji kunyar Allah ba, ba zan ji kunyar uban kowa ba. Daman ba imanin, ko imanin ragagge ne. Tunda jin kunyar mutane yana daga cikin me alamar jin kunyar Allah subhanahu wataala. Jin kunyar Allah yana daga cikin abin da ke nuna da akwai imani mai ƙarfi. Da haka ka ji tsoron Allah kuma ka koyi, in ma baka da shi ka koyi kunya. Haka nan ka koyar da kunya. Wannan abu ne mai kyau wanda musulunci yana son mutane masu kunya. Marasa kunya musulunci ba alfahari da su. Da ce kai ni dan gege da gege ne, sai gaya ma maganar da ya ga dama, ya samu kamar sa'an babansa yana nuna shi da ababe makamantansu. Wannan ya nuna da akwai tasgado wajen imanin mutum, da akwai matsala. Allah subhanahu wataala ya dace da Allah. Na'am.